أو نري ربنا أو نري ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وأتوا عتوا كبيرا.
Rabbana.
يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا مهجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أصحاب الجنة يومئذ خير مستقرا وأحسن مقيلا.
Barakallahu fik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kalamullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa inna kulla muhdathatin bid'a, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau muna ranar Lahadi, watan Ramadan yana da kwana 14, 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka na harabar Savannah Bank da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratu Al-Isra. Yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu shiga aya ta 85 kenan ko? Bismillah ala
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa yas'alunaka anir ruh.
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Hasbuk. Ubangiji subhanahu wata'ala baya ga yayi mana magana akan yanayin ɗan adam, to sai a cikin wannan sura mai albarka sai ya shigo da wani batu mai matuƙar mahimmanci game da abin da ya shafi arangamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da wayanda yake tare da su, ko dai Qurayshawa lokacin da yake Makka, wanda wannan ita ce maganar da da yawa daga cikin malaman tafsiri suka karkata zuwa gare shi, ko kuma Yahudawa a Madina idan muka tafi akan cewa wannan aya ta sauka a Madina. Al-Imam Al-Bukhari da Imam Muslim da Imam Ahmad a cikin Al-Musnad da sauran marawaita sun rawaito hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muna tafe a wata gona a Madina. To sai ya zama manzon Allah sallama ya ɗan jingina da wani icen dabino. Sai waɗansu mutane cikin Yahudawa suka gifta, sai wasu daga cikin suka ce ku tambaye shi, ku yi masa tambayoyi. A cikin tambayoyin ku tambaye shi game da abin da ya shafi mala'ika Jibrilu, ku ji me zai ce muku. Wasu sai suka ce a'a, kar ku tambaye shi, ku ƙyale shi. To daga ƙarshe dai suka rinjayar da cewa su tambaye shi. Kafin nan sai Allah ya sauka da manzon Allah sallallahu alaihi wahayi ya ce wa yas'alunaka 'anir ruh, za su zo su tambaye ka game da mala'ika Jibrilu. Shin me yasa ne Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe shi yake aiko shi zuwa gare ka? Kul, in sun tambaye ka sai ka gaya musu ar-ruhu min amri rabbi, wato zaɓar mala'ika Jibrilu na ɗaya daga cikin lamarin Ubangiji wanda shi ya bar wa kansa sani cikin hikimarsa. Kuma ba dole ne sai kun san me yasa Allah ya haka ba, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, domin abin da aka baku da ilimi ba wani abu ba ne face abin da yake kaɗan. To wannan idan ya zama mun ɗauki ar-ruhu da ma'anan mala'ika Jibrilu kenan.
Sai ya zama a Madina aka saukar da wannan aya lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gamu da wayannan Yahudawa. Har yanzu hadisi ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, cewa ko kuma daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, a cikin Sunan Tirmidhi da Musnad na Imam Ahmad bi sanadin sahih. Imam Tirmidhi da ya kawo shi ya hassana isnad ko ya saha isnadin, sai ce hadha hadisun hasanun sahih, cewa Yahudawa wani lokaci Quraishawa suka tambayi Yahudawa suka ce ku gaya mana abin da za mu tambayi Muhammadu da shi. A lokacin su Quraishi suna Maka, Manzala sama ma yana Maka bai yi hijira ba. Sai suka tambayi Yahudawan Madina akan cewa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zo musu da saƙo, kuma duk ta hanyar da suka bullo masa sai su ga ya huce. Yanzu tunda ku ne masu ilimi, ku ba mu wata tambaya mai tsauri da za mu yi masa. To sai suka ce in kun je ku tambaye shi game da abin da ya shafi rai, rayuwa da take jikin ɗan adam, ya take, ya ake samunta. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa yas'alunaka 'anir ruh, za su zo su tambaye ka game da abin da ya shafi rai. Kul, ka gaya musu, ar-ruhu min amri rabbi, lallai rai yana ɗaya daga cikin abubuwan da Ubangiji yake banta da su. Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, ba a ba ku wani abu na ilimi ba in ba ɗan kaɗan ba. In aka auna abin da kuka sani da ilimin Allah subhanahu wata'ala, to za ka ga cewa abin da aka ba ku ba shi da yawa. To a nan malaman tafsiri sun kalli wannan ayar, suka kuma yi nazarin ruwayat da aka rawaito na saukar ayar, kuma sai suke ganin cewa kaman akwai tasiri na ma'ana game da abin da ya shafi alaƙa tsakanin sababin nuzul da kuma ma'ana. Na farko, ita dai ta sauka a Makka, Suratul Isra. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka tafi a kai, cewa Suratul Isra Makkiya ce. To don haka wasu suka rinjayar da cewa wannan magana ce ta Yahudawa, a ta Quraishu. Abin da yasa ko shine akwai alaƙa ta zumunci tsakanin Yahudawa da Quraishu, saboda su Yahudawa mazauna Madina ne, su kuma Quraishawa mazauna Makka ne, amma sukan je Makka, sukan je Madina saboda wata larura ta rayuwa. Su ma kuma mutanen Madina sukan zo Makka saboda larura ta Ka'aba da aikin hajji da sauransu. To wannan tabadul da suke yi na ziyarat sai ya haifar da auratayya tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka. To har sai zama ma akwai matsala ta ƙawance. Wani lokacin sai ka zo ka tarar da a wayannan mutanen suna da ƙawayensu na dindindin a Madina, kamar yadda muka sani tsakanin Umayyah ibn Khalaf da Sa'ad ibn Mu'adh, Allah ya ƙara yadda ga Sa'ad ibn Mu'adh din. Shi Umayya ya rayu a kafiri, ya mutu a kafiri, an kashe shi a yaƙin Badar. Kun ga a kissar yaƙin Badar akwai labarin ƙawance da kusancin da ke tsakanin Umayyah ibn Khalaf da kuma shi wannan Sa'ad ibn Mu'az, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Wannan ƙawancen ne ya sa su mutanen Makka suka tashi wasu mutane takanas su je Madina. A cikinsu akwai Annadar ibn al-Harith, domin kawai su da Uqbatu ibn Abi Mu'ayth, domin su je su tambayi Quraisha Yahudawa akan ku ba mu wata loga ta wani abu da za mu tambayi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine sai suka ce ku je ku tambaye shi game da abin da ya shafi sha'anin ruhi. Sai suka wasu kai tambayar, sai Allah subhanahu wataala ya ba su wannan amsa. Babu iskali a cikin ma'anonin guda biyu. Wasu malaman kamar Ibn Ashur, Allah ya ji kansa da rama, sai ke ganin cewa watakila aya ta sauka ne sau biyu. Abu na farko, Ƙuraishawa sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi yayi jinkirin ba su amsa har zuwa lokacin da Yahudawa suka tambaye shi, sai ya ba hada, sai amsar ta fito gaba ki ɗaya. Wa ala zalik, sai mu dawo kan ma'anar to ruhi a nan me ake nufi? Shin ana nufin rai ko kuma ana nufin mala'ika Jibril? In ka kalli set up din tambayar, tsarin tambayar, zaka ga batun abin da ya shafi Yahudawa a littafin Attaura, Tsohon Alkawari, a littafin Farawa, Book of Genesis, wanda ake cewa Sufurut Takwin, idan muka duba aya ta 2 a cikin Sufurut Takwin, za mu ga abin da ta fara da shi shine akwai bayani akan Ruhul Qudus, wanda shine mala'ika Jibrilu. Abinda aya ta farko take cewa: "Fil bada'i khalaqa Allahu samawati wal ard." A karo na farko Allah ya halicci sammai da ƙasa, shine "In the beginning God created the heaven and earth. Wa kanat al ardu khariba wa khaliya wa ala wajhi al ghamri zulmatun wa ruhullahi yariffu ala wajhi al miyah." Ƙasa dai ba ta da sifa, kamar yadda Tsohon Alkawari yake faɗa a littafin Farawa, sura ta farko, aya ta 1 zuwa ta 3. To a aya ta 2 yake cewa ƙasa dai ba ta da sifa, babu kuma komai a cikinta, duhu ne kawai ya rufe ko'ina. Wa ruhul qudisi ya riffu fil ard, ruhun Allah kuwa yana yawo akan ruwa. To wannan maganar da aka ce ruhun Allah yana yawo akan ruwa, to sai zanto yana da buƙatar ƙarin haske da kuma ƙarin bayani a wajen Yahudawa. To sai suke so su tambayi manzo Allah sama ƙarin bayani akan Ruhul Qudus din, shine the Spirit of God ko the Holy Spirit, duka ana gaya masa, kamar yadda yake a cikin ruwayoyin Bible da yawa. To sai zanto tambayar da Yahudawa suka yi, suna tambaya ne akan Ruhul Qudus. Za mu zo mu jin Allah ya kai mu da rai da lafiya a cikin Suratul Kahfi, akwai waɗanda suke haɗa tsakanin abin da ya zo a labari na sira, na tarihi, da kuma ruwayoyin hadisi, sai suke haɗe su a wuri ɗaya cewa Yahudawa ne suka yi wa manzana sama tambayoyi guda uku: tambaya akan Ashabul Kahfi, da tambaya akan Zilƙarnaini, da kuma tambaya akan Ruhul Qudus ko kuma ar-ruh. To inda Yahudawa ne, abin da ya fi dacewa su tambaya shine batun mala'ika Jibrilu. To shi kuma akwai lokacin da suka yi wa manzala sa wannan tambayar, kamar yadda ke cikin hadisi Abdullahi dan Abbas inda Ahmad wa Tabarani wa ghairihima, suka ce: "To me zaka ce game da sha'anin wanda yake zuwan maka da wahayi cikin mala'ika?" Sai manzala sa ce Jibril ne. Suka ce: "Zaka aduwwuna minal mala'ika." Sai Allah subhanahu wa ta'ala saukar da "Kul man kana aduwwan li Jibrila", al-aya. To wannan game da Yahudawa kenan. Amma game da abin da ya shafi tambaya akan Zulkarnain, a tambaya akan Ashabul Kahfi, wannan baya cikin sha'anin Yahuda. Bani Isra'ila ba su da alaka da Ashabul Kahfi, duk da cewa akwai kusanci na gari tsakanin Jordan, Urdun da kuma Filistin, amma baya cikin adabiyat na Yahudawa. Kiristoci su ne suke da batun abin da ya shafi Ashabul Kahfi, domin su suna kan addinin Annabi Isa ne alaihi salam, su Ashabul Kahfi. To tambayar da aka yi wa manzara sun game da Ashabul Kahfi ya fi kama da tambayar Yahudawa, tambayar Kiristoci ce, saboda mutanen Makka suna da alaƙa ta kasuwanci da Nasara da suke Biladish Sham. To sai kuma abin da ya shafi Zulkarnaini, shi ma Zulkarnaini ya fi kusanci da abin da ya shafi al'amarin Kiristoci, saboda idan ya zama shine Alexander MacDonald, wanda kuma malamai suna nesanta a ce shine Alexander MacDonald, to ya dai buɗe-buɗe, akwai yaƙe-yaƙe da wanda wasu yaƙe-yaƙen ya shafi daular Roma, Wannan nan ce matattarar Kiristoci. To abin da ya rage shine Ƙuraishi in su za su yi tambaya akan ruhi, me ya fi dacewa su tambaya? Sai malamai suka ce abin da ya fi dacewa su tambaya shine abin da falasifa suke riyawa game da abin da ya shafi al'amarin ruhi, wannan rai. Saboda za a ga ɗan adam ya tashi tun yana ɗan jariri ya fara motsi a ciki har izuwa lokacin kuma da za a rasa rayuwar a jikinsa gaba ɗaya. To da haka sai suke so su yi tambaya akan mahiya ta ruhi na Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi kuma ar-ruhu fil lugha ana faɗarsa ne ana nufin al-mawjudul khafi al-muntashir fi sa'iril jasad, wato wani abu ne wanda ba a ganin sa amma kuma yana nan a dukkan jikin ɗan adam tun daga farkon jikinsa har ƙarshen sa, wanda ba a ganin sa lakin tadullu alaihi atharu, ana iya ganin tasirinsa. Shi yasa da ruhi da mutuwa har yanzu an kasa samun cikakken ta'arifinsu da bayanin me suke ne. An taɓa yin wani mu'tamar a Riyadh na masana lafiya da kuma masana kimiyya akan su faɗi mecece mutuwa. To duk ta'arifin da aka kawo na mutuwa sai dai a kawo wata alama da take nuni akan mutuwa, amma ita mutuwar ba ta da ta'arifi na ƙashin kanta. Misali in ka ce in idamul hayati qabla wujudiha wa ba'da wujudiha, ala asas cewa wa kuntum amwatan abene ne fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. To in idamul hayati qabla wujudiha wannan tasirin mutuwa ne, amma ba ita ce mutuwa ba. Wasu ka a mutuwa shine tsayawar tsaya samun wato samun tasgaro na sadarwa tsakanin ƙwaƙwalwa da zuciya. Aka ce to ai sai an mutu hakan take faruwa. Wasu ka ce a daina bugawar zuciya, aka ce sai an mutu hakan take faruwa. Duk ta'arifin da za a yi wa mutuwa da ita da ruhi sai ka ga ta'arifi ne na ma'athir ɗinsu ko kuma athar ɗinsu, amma dai asalin al'amarin ruhin Allah ne kaɗai san me shi. Shi yasa wa yas'alunaka 'anir ruh qul ruhu min amri rabbi.
Na'am.
Wanda shi kuma rai yana farawa ne tun daga kwana farkon kwana na 120 da fara halitta. Amma abin al'ajabi da mamaki, shi kansa sinadarin da ake halittar ɗan adam ɗin da shi rai ne da shi. Shi yasa ake kiransa alhayawanul manawi. Domin wanda yake matacce ai ba zai ba da rai ba, ba zai ba da rayayye ba. Saboda haka sai an samu maniyi mai rai ya haɗu da ƙwai mai rai, su ne suke haɗuwa a inda ake dasa su. Sannan sai shiga ta abin da ake kira ƙanatun rahim, fallopian tube. In sun tafi sun yi ninkaya ta tafiyar da bata haura santimita 5 ba, sannan sai zai tabbata a inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cakuɗa su. Daga nan a cikin tsawon madda ta kwana 40 sai Allah ya canja musu rayuwa, sai su koma clots, gudan jini. Daga nan a yanayin development da shi clot ɗin yake samu, shi ma yana da tasa rayuwar irin ta wannan alka'idul hai ɗin. Sannan sai ya zo ya koma gudan tsoka, wanda a zamansa gudan tsoka a cikin tazarar kwana 80 zuwa 120 yana zama blastula, ya zama morula, sannan ya zama embryo. A cikarsa kwana na 120 mithla dhalik, ay mithla al-40 al-ula wa thaniya, kamar yadda yake cikin hadisin Abdullah dan Mas'ud inda Muslim wa ghairihi. To sannan sai a busa masa wannan ran wanda Allah ne kadai ya san shi, ya san al'amuransa. To amma Alqur'ani yana amfani da ruhi yana nufin tabbas mala'ika Jibril, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa innahu latanzilu rabbil alamin. Bismillah.
وإنه لتنزيل رب العالمين.
Na'am.
نزل به روح أمين.
Kisa'i ba qira'ar warshufa, a ruwayar warshufa an Asi nazala bihi.
نزل به روح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Yawwa, nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ar-ruhul amin, wato mala'ika Jibril ar-ruhul amin, amintaccen ruhi, shine ya sauka da wannan alqur'anin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sana alqur'ani kuma yana amfani da kalmar ruhu har yanzu dai a cikin Alqur'ani mai girma, wanda yake yana nufin wani haske da Ubangiji subhanahu wata'ala yake jefa shi ga halittunsa a bisa iyawarsa da ganin damarsa. Wannan hasken kuma wani abu ne mai daraja, kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Shura ke cewa: "Kadhalika auhayna ilayka."
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Ma kunta.
ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان.
Yawwa, walakin ja'alnahu nuran.
ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا. وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allah ya ce: "Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina." Wannan ruhan min amrina, al-ka'inu sharif alladhi ta'athara Allah tabaraka wa ta'ala, ko ista'thara Allah tabaraka wa ta'ala bihi. To a wannan itlaqat na Alqur'ani guda uku, ar-ruh bi ma'ana Jibril, ar-ruh bi ma'ana al-ka'in al-khafi al-muntashir fi al-jasad al-insani, ko kuma da ma'anar wannan al-ka'inu sharif din wanda yake ikhtassa Allah bihi, wanda ya zama aula da zama shi ake nufi a wannan ayar, shine abin da ya shafi ma'anar rai. Domin da ruhi a matsayin mala'ika Jibrilu, da ruhi a matsayin alka'inu sharif, duka wannan mustalahat ne qur'aniya. Qur'ani ne kadai ya zo da wannan ma'anar. Amma ruhi da ma'anar rai, wanda ana faɗar ruhi kuma ana ce masa annafsu, wannan tun kafin a saukar da Alqur'ani dama Larabawa suna amfani da shi a wannan ma'anar. Da haka zai yi Ƙurashawa sun sani, shi yasa suka zo suke tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama game da abin da ya shafi rai. Qul ruhu min amri rabbi, ka ce musu ruhi wato min amri rabbi yana cikin abin da Ubangiji subhanahu ta'ala yake banta da sanin su, kuma bai ga dama ya sanar da kowa ba. To idan ya zama Yahudawa ne, to Yahudawa sai suka zo suka ce to ai sai Allah ya ce: "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila", abinda aka ba ku na ilimi ba wani abu ne in ba kaɗan ba. Sai suka ce to ai kai ka ce, kamar yadda Imamu At-Tirmidhi ya rawaito a cikin Sunan, sai suka ce to bayan gashi an ba mu At-Taura, kuma gashi kai duk wanda aka ba At-Taura faqad utiya khairan kaseera, an ba shi ilimi da yawa. Sai Allah ya saukar da ayat suratul Kahfi: "Qul law kana al-bahru midadan."
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
To Allah saukar da wannan ayar, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Idan ya zama khitab ne zuwa ga Yahudawa, sai ya zama al-ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ba Yahudawa ba, duk wani mutum da ka sani a duniya, duk ilimin da yake da shi, to yana da geji. Abin da bai sani ba kuma yafi abin da ya sani yawa. Shi yasa Abu Nawas yake cewa: "Qul lil ladhi yad'i fil ilmi falsafatan alimta shay'an wa ghabat anka ashiya'u." Ka gaya wanda yake bugun ƙirji, yake bugun gaba, yake ganin cewa shi ya kewaye da sanin komai, to ka gaya masa fa akwai abin da ka sani, akwai abin da baka sani ba. Abul Ala al-Ma'arri, ɗaya daga cikin mawaƙa wanda suka shahara, a cikin wata waƙa ta sai yake cewa: "Wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la'atin bima lam tastati'hu al-awailu." Yace ni saboda ilimi na, duk da cewa a ƙarshen zamani na zo, ban zo a farko ba, amma na isa in zo da abin da na farko ma ba su isa su zo da shi ba, saboda tarin ilimin da yake ganin yana da shi. Sai wani yaro ya ce masa, to ka kawo mana sababbin huruful hija'iyya banda waɗanda muke da su guda 28. Ba muna da alifin ba'un zuwa alhamza ba? To ka kawo mana wa'yansu sababbi bayan wa'yannan. Fa buhita allazi idda'a, sai zama ba abin da zai iya cewa. Saboda ka kakkai takama da cewa Allah ya baka ilimi da yawa, ka ji cewa wannan ilimin naka kaman kafi kowa sani. Lokacin da kai wannan takamar, to a lokacin jarabawa ma take zuwa maka.
Irin masu takamar jin larabcin nan, wani yana ta takama wai shi ya iya larabci, ya iya larabci ba, ya ce duk wata kalma a duniyar nan ba kalmar da ban san ma'anarta ba. Sai wani yara ce, to alga ta ya sunan garwa da larabci? Garwa. Ku ya kuke cewa garwa, haka ne ko? Yawa, to ya ce ya sunan garwa da larabci, ko ni ban san sunanta ba gaskiya. Yawa. To ka gani, ban sani ko akwai wanda ya san sunanta. To da haka wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, sai mutum ya ladabi zuwa ga Allah subhanahu wataala, sai Allah subhanahu wataala ya sanar da mutum. Na'am, wala in shi'na.
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Qul in ijtama'at.
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wala qad sarrafna. Sauran ka aya ɗaya. Wala qad sarrafna.
ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل.
Ba ita bace wannan, ta kurin yambu'a ce.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Linnas. Hasbuk. To Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin ƙwarewarsa, bayan ya faɗi baiwar da yawa manzansa sallallahu alaihi wasallama ta hanyar bashi annabta da kuma saukar da wahayi a gare shi, da kuma cewa Alƙur'ani waraka ne da dangane da abin da yake cikin zukata, kuma Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani akan wannan ƙalubalen na Yahudawa ko kuma Ƙuraishawa. To sai ya dace da cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya waiwayo zuwa ga shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama, yake cewa wala in shi'na, kuma da mun ga dama, lanadhhabanna billazi auhayna ilaika, da za mu ga dama to da sai mu tafiyar da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka na Alkur'ani, mu shafe shi ya zama babu shi a rubuce, mu babu shi a ƙirji, tunda dama mu muka saukar da shi. Summa la tajidu laka alaina wakila, summa la tajidu laka bihi alaina wakila. Sannan kuma ba ka taɓa samun mai taimakon ka ya dawo maka da shi game da ɗauke maka shi ɗin da muke. To amma ba za mu yi haka ba illa rahmatan min rabbik. Wannan illa ɗin istidrakiya ce, wannan ita take hana tabbatar mashi'ar tamu, tunda mashi'ar Ubangiji subhanahu wataala amrun ne ikhtiyari, wanda shi yake sai ya so yake yin mashi'ar, in bai so ba kuma sai ya ƙi yin mashi'ar. Da haka da abin da Ubangiji ya rataya shi zuwa ga mashi'arsa, sai ya ga dama a bisa hikimarsa yake farar da abin. Yace illa rahmatan min rabbik, sai dai rahamar Ubangiji, samuwar rahama daga Ubangijinka subhanahu wata'ala ita ta hana wancan abin ya faru. Inna fadlahu kana alayka kabira, lalle falalar Ubangiji ta kasance babba ce a gare ka ta hanyar ban maka Alkur'anin da haddasa da komai, ba mu tafiyar da komai ba. To nan idan muka ɗauki wannan istisna'in a matsayin istisna'i ne munqati, sai ya zama inda mun ga dama to kuma ba mu ga damar ba. Wannan conditional sentence ne wanda yake nuna impossibility na faruwa abu, wanda kuma ko a yanayin kera shi a kowane yare, daga kera shi ba sai an maka dogon bayani ba za ka iya ganewa. To amma wasu malaman lugha sun tafi akan cewa wannan istisna'i ne muttasil ba munqati ba. Inda mun ga dama za mu yi hakan, amma ba za mu kunyata ka ba, rahamar Ubangiji kuma sai ta dawo maka da abu, sai zama istisna'i ne muttasil ke, illa rahmatan min rabbik. To kuma shi almustasna min hudin dama, tunda wala in shi'ina lanadhhabanna billazi awhayna ilaik, kaga a nan almustasna minhu madhkuran wal kalamu muthbatan. Da haka rahmatan min rabbik din sai zama mansub, illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Sai Allah ya ce kul, ka gaya musu ya Rasulullah, la in ijtama'atil insu wal jinnu, Qul in ijtama'atil insu wal jinnu, da a ce mutane wanda kuma kuna cikin su, wal jinnu da ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, da za su taru gaba ɗaya su taimaka wa juna akan su zo da wani abu irin wannan alqur'ani, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su taɓa zuwa da irinsa ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da kuwa wasu wani ɓangare zai taimaka wani ɓangare daga cikinsu. In aljanu ne suka zo da proposal ɗin, mutane su taimaka musu. In mutane ne suka zo da proposal ɗin, aljanu su taimaka musu. Babu yadda za a yi ko da sashen su za su taimaka wa sashe wajen tabbatar da wannan manufa ta cewa an zo da irin wannan alkur'ani, ba za su taɓa zuwa da irinsa ba. To wannan ƙalubale kenan wanda ya fi kowanne faɗi. Daga baya ba kuma an sake ƙalubalantar duniya gaba ɗaya da su zo da ko da surori 10 ne, tunda ƙur'ani na yana da surori 114 ijma'an. To su zo da surori 10. Am yaqulu naftara.
أم يقولون افتراه قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا من استطعتم.
Qul fa'tu bi ashri suwarin min mithli
قل فأتوا بعشر سور مثله مفتريات ودعوا مفتريات ودعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين.
muftariyatin. Allah subhanahu wa ta'ala ce am bi ma'ana bal yaqulu naftara, abin ma da yafi ɓacin rai cewa suke wa manzon Allah kaga alqur'ani ne. Sai Allah ya ce to kul ka gaya musu fa'atu bi ashari suwarin, to ku zo da surori guda 10 mana, min mithlihi, daga irin surorin da aka saukar, ko da mafiya ƙarancin surori ne, muftarayatin, wayanda yake kagarsu kuka ba wai ku ɗauko daga cikin alƙur'anin. Kuma an ba ku dama ku raba goron gayyata, ku gayyaci duk wanda kuka ga za ku iya gayyata inda gaske kuke cewa ƙur'anin ƙirƙirarsa aka yi, to a ƙirƙiri wani irinsa magani. Kun ga ana an ba su ƙalubale na ƙur'anin gaba ɗaya, a can kuma a ayar baya ta Yunus marrat ma'ana an ba su ƙalubale na su kawo surori 10, to sai suka kasa. Sai Allah subhanahu wataala cikin suratul Baqara yake cewa a wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna.
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, kuma idan kun kasance kuna shakkar alqur'anin da muka sakarwa bawan mu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin mithlihi, ku zo da sura ɗaya irin alqur'ani, fa'tu bi suratin mithlihi, kuma suran nan koda ba ta fi girman tsayin suratul Ikhlas ba.
من مثله.
Wada man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Sai Allah ya ce fa in lam taf'alu walan taf'alu, tunda kuka kasa to ba za ku taɓa iyawa ba. Fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijaratu uiddat lil kafirin. To wannan na ɗaya daga cikin ayoyin da suke tabbatar da mu'jizar Alkur'ani mai girma, wanda duk duniya ba wanda ya isa ya iya zuwa da kwatankwacin Alkur'ani. An samu wanda suka yi ƙoƙari, amma sai ƙoƙarin ya zuban musu da ƙima da mutunci, ya kuma ƙara nuna sakarcin ɗan adam ma gaba ɗaya, kamar Musailimatal Kazzab da ya zo da turrahat ɗinsa, irin su faɗinsa ya dibda'u bintu dibda'ai, ya ke ya macen kwaɗo take a nan garin ne, kwaɗo namiji kenan, kwaɗanya to kwaɗo kwaɗo, wai ke yar gidan kwaɗi guda biyu, niƙi kamta niƙin lalma a tukaddirina menene lalma a tukaddirina wala menene, magana ta sakarci ne. Da irin su wazzari'ati zar'a, na rantsuwa da masu shuka, wal hasidati hasda, na rantsuwa da masu girbi, wal khabizati khubza, na rantsuwa da masu gurasa, wal akilati akla, na rantsuwa da masu, kaga wannan aya ce ta mayin wata kenan.
نعم. نعم. نعم.
Da irin su alfilu fil, Wa ma adraka mal fil, laha dhanabun wa khurtumun tawilun wa udhunaini ka'annahuma mirwahataini. An bige da sifanta giwa. Shi ko wannan Alƙur'ani mai girma in ya sauka sai ka ga duk abin da ya zo da shi daidai ne, wanda da ka canja abu kaɗan sai a gane ka canja. Bari ku ga daga cikin mu'ujizarsa ayar da za ta zo a gaba. To amma kafin nan, al-Imam Tabarani a cikin Al-Awsat da Imam Al-Baihaqi sun rawaito da Sa'id ibn Mansur a cikin Musnad ɗinsa ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa wannan Alƙur'ani an kusa a ɗauke muku shi gaba ɗaya. Shi manzo Allah sallama Allah ya bar masa shi kuma ya bar shi ya zama hujja ga bayin ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To amma za a zo lokacin da za a ɗauke Ƙur'anin gabaki ɗayansa a neme shi a rasa. Shi yasa wasu ka ce wannan aya muhkama ce, kuma asalin waccan ma'anar in mun so za mu tafiyar da Alƙur'anin tana nan, akwai lokacin da Allah zai tafiyar da ita. Daga cikin abin da ke fassara wannan shine wancan hadisi na Imam Al-Baihaqi da Imam At-Tabarani fil Kabir da kuma Sa'id ibn Mansur a cikin Musnad nasa ta hanyar Abdullahi dan Mas'ud. Sai suka ce, ya Rasulullah, kaifa yunza'u minna wa qad athbatahu Allah fi qulubina? Ya za ya ɗauke Qur'anin bayan gashi Allah ya tabbatar mana da shi a cikin zukatanmu, wa thabbatnahu fi masahifina, kuma gashi ma mun rubuta shi a cikin takaddu muna adanawa? Sai manzo Allah ya ce, yusra alaihi fi lailatin, yusra alaihi fi lailatin wahida fa yunza'u ma fil qulub. Wato za a ɗauke shi cikin dare ɗaya a tafi da shi gaba ɗaya, sai a kuma zara abin da ke cikin zukata na Alƙur'ani, wa yuzhabu ma fil masahif, sai a kuma tafiyar da abin da yake cikin mushaf na Alƙur'ani, wa yusbiha nasu minhu fuqara, sai mutane su zama suna buƙatar waye ma zai karanta musu koda aya ɗaya ce ta Alƙur'ani. Sai maza su ya karanta faɗin Allah, wala in shi'na la nadhhabanna billadhi awhayna ilayka. To wannan hadisi wato yana nuna mana haɗarin da yake gaban bani Adam akan cewa kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane, wanda lokacin Allah zai tattara hatta inasa inasa ma gabaki ɗaya sai ya tafi da su. Za a zo lokacin da zai zama a ban ƙasa ba wani mutum kuma da yake cewa la ilaha illallah. Kamar yadda manzo Allah sallallahu yake cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai kaga babu wanda yake cewa Allah Allah, ma'ana wanda yake ambatan Allah a ban ƙasa, wanda idan wani abu ne sai dai ambaci wani Allah. To kuma manzo Allah sallallahu ya faɗa yake cewa shi wannan ilimin wanda Qur'ani yana cikin sa ba wai rana ɗaya ba wata muqaddima ba za a neme shi a rasa. A'a, inna Allah ta'ala, kamar yadda Bukhari da Muslim da wani suka rawaito, la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min suduril ulama. Allah ba zai ɗauke ilimi ga baki ɗaya ba rana ɗaya gaba ɗaya malaman su manta karatu, sai dai za a dinga ɗauke malaman a hankali a hankali ana barin jahilai, kamar halin da muke ciki a yanzu na takaici da damuwa. Kaga mutumin da yake jahili, mabadi na imani da mabadi na ibada, balle a zo batun mu'amala, bai san su ba, bai san hanyar da ma ake bi a san su ba, bai damu da ya san su ba, hankalinsa a kwance sai ya samu wani babban malami masanin Allah mai karantar da al'umma ya dinga ya ce zai masa raddi akan mas'ala kuma ta addini, ba wai mas'ala ta rayuwar da shi da shi kusan duk ɗaya suke a fahimtar ta ba, akan mas'ala ta addini. Kuma wai sai kaga an zo ana comment, kuma an zo ana ta cewa wai eh haka ne, wai wasu ƙoƙari suke yi ko su ce a'a wai wannan ne kuskure, ko kuma a'a wai watakila wancan ne kuskure. Da kuma ganganci da muke yi wajen sauka daga kan asalin baiwar da Allah ya ba mu da abin da Allah ya haska mana zuwa ga wani abu babba wanda ba mu san hakikanin yadda yake ba sai da zato, in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al-anfus. To a hankali zaka ga mutumin da bai san komai a cikin fiqihu ba, amma yana da awar fiqihu kuma duniya tana kallon sa ta cewa shine faqihi. Mutumin da bai san komai a hadisi ba sai zo ya da'awar hadisi, sai kuma ga duniya tana kallon sa a matsayin ya san hadisi. Yanzu matsalar da ake ta yi yanzu ake ta cece ku ce akan ta, wa akan wai Muwatta Malik ta fi Sahih Bukhari, ko Sahih Bukhari ya fi Muwatta Malik.
Da wani usulubi wanda duk wanda Allah ya bashi haske akan fahimtar mecece sunnar manzo Allah sallama zai ji kamar Allah ya ɗauki ransa saboda takaici da damuwa akan irin yadda gaba ɗaya aka ɓatar da mutane, aka canja musu alƙibla. A martani akan sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba hana bin mazhabar Malikiya ba ne, ba hana girmama Imam Malik ba ne. Cewa littafin da Imam Bukhari ya wallafa, Sahih Bukhari, asahul kutubi ba'da kitabillah, ba ya nuna Bukhari ya fi Malik ba ne, ba ya nuna Bukhari ya fi Malik ba ne. Ƙarshen alfaharin da Bukhari yake da shi na isnadi a duniya ita ce silsilar da ta bi ta kan Imam Malik, kuma dai a cikin Muwaɗɗan shi ya rawaito ta daga wajen almajiran Malik. Saboda haka wannan wata mas'ala ce da wa'anda suke tayar da ita fil ghalib, in ma dai kafirai ne mulhidai waɗanda suke so su cinno wutar rigima a cikin musulmai, sai su zo da wani abu da zai rikirkita al'amarin mutane su shigo da ita, ko kuma ya zanto mutane ne makhdu'un, yaudararsa aka yi ta hanyar karance-karance waɗanda suke marasa kan gado, suka karanto abin da ya fesa musu irin wancan tunanin na wayancan mulhidan, sai suke ganin tamkar abin da mulhidan suke nunawa daidai ne. Irin dai shubhar da aka zo da shi a ita akan Sayyidina Aliyu, Allah ya kare yadda a gare shi. Wai sai a ga in dai ka so Sayyidina Abubakar to gaba kake da Sayyidina Aliyu, wanda asali san Sayyidina Abubakar baya nuna ko kusa ko nesa gaba da wani daga cikin Ahlul Bait, kamar yadda yaban Ahlul Baiti ko kusa ko ta kusa ko ta nesa baya nuna cewa sauka daga asalin manhajin sunna, bal ma yana ɗaya daga cikin ahlul manhajin sunna ɗin, kamar yadda malamai suka ƙarrara. To da ita Muwatta littafi ne mai zaman kansa, Imam Malik malami ne mai zaman kansa, Sahihul Bukhari littafi ne mai zaman kansa, a shi kansa Imam Bukhari malami ne mai zaman kansa. Idan ka ɗauki Muwatta, ka ɗauki Sahihul Bukhari, dukansu dawawin ne na sunna. Muwatta ita ce asalin wayannan littattafan gabaki ɗaya. Wanda ya fi kowa sharafi shine wanda ya fi kowa kusancin isnadi da Malik. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka ƙara tabbatarwa da Bukhari matsayinsa da darajarsa. Sannan kuma waɗanda suke, wani yana cewa wasu abin da yasa suka zaɓi Maliku, a gaya musu inda aka taɓa samun a kuskure a cikin Muwaɗɗa ko Imamu Malik ya bar tafarki. To wai kawo ma wannan maganar asali tukuna? Yanzu har za ka gaya wa ahli sunna Muwaɗɗa, wanda ko Imam Muslim, Allah ya ji kansa da rahama, ƙarshen inganci dai da tausiki da malaman hadisi suke, in aka zo kansu Imam Malik, su ba a buƙata a ce wane ne ya wasaƙa su. Wa rubba mastughniya a bishuhurati an tazkiyatin kamalikin najmis sunan. Iraki ya ce watakila ma in ana magana akan wane yana da inganci da aminci, to ana iya haƙura da taskiya, ba sai wani ya baka taskiya ba, tunda dan ya ce wa man zakkahu adlani fa adlun mu'taman a cikin Alfiya, sai an samu akalla mutum biyu. To amma wa rubba mastughniya bi shuhrati an tazkiyatin, in ka zama ka shahara, duniya ta san ka da ingancinka da amincinka, to baka buƙatar sai an ce maka wai kai thiƙa ne, wane wasaƙa ka wane. Misalin da za a kawo, sai aka ɗau Malik, aka ce ka Malikin najmus sunan. Sannan Imam Muslim da yake magana a cikin Muqaddimatu Sahih Muslim ta cewa ƙarshen samun isnadi mafi tsafta shine a samu riwaya daga wajen almajirin da Allah ya bashi kaifin ƙwaƙwalwa da kaifin hadda da imani kuma da lazimtar malami da himma. Sai ka misalin Zuhuri, sai ka almajiran Zuhuri, sai buga misali da Malik dai, su shine a ɗabaka ta farko almajiran Zuhuri, shine Ibn Salah ka a cikin Muqaddima. Imam al-Iraqi da yake magana akan Sahihu Muslim a cikin Alfiya a farko farko, yake cewa a lokacin ana magana akan alhadisu sahih, to sai yake cewa, wato yake cewa yana ana magana akan mazinna ta hadisi hasan, qala wa min mazinnatin lil hasani jam'u Abi Dawud ay fi sunani, fa innahu qala dhakartu fihi ma saha aw ma aw qaraba aw yahkihi wa ma bihi wahnun shadidun qultuhu wa haythu la wa ma bihi wahnun shadidun qultuhu, mene wa haythu la bayyantuhu. Sai yake cewa, sai yake faɗan maganar Abu Dawud idan yayi shiru Game da abin da ya shafi hadisi, me yake nufi? To a cikin ara na malamai sai yake cewa walil Imam al-Ya'mari innama shartu Abi Dawud yahki Muslima haisu yaqulu jumlatu sahihi la tujadu inda Malikin wan nubala, fahtaja an yanzila fil isnadi ila Yazid ibn Abi Ziyad wa nahwihi. Ƙarshen misali shine Imam Malik. To ina magana ka ɗauko ka ce wai dan an ce asahul kutubi ba'da kitabillahi Sahihul Bukhari, sai ranka ya ɓaci ka ce wai an soki Malik, an zagi Malik. Wannan yayi daidai da abin da mughriduna suke kawowa domin batar da tunanin mutane. To yanzu masu irin wannan da'awar, wani can a gefe sai ya ɗauka su ne malamai, sai ya bi su akan wahamin da suke da shi. Wannan ala aqalli taqdir kenan. A hankali a hankali sai hasken ilimin ya dinga disashewa. Idan al'ulama'ur rabbaniyun suna mutuwa suna barin irin wayannan ko kwaikwayen da wayannan suka kyankyashe, to ƙarshe sai a wayi gari ilimin na gaskiya sai a neme shi a rasa. Shikenan, yusra alaihi fi laila fala yabqa minhu harfun. Za a zo a tafi da alƙur'anin cikin dare sai ya zama babu komai a cikinsa. To kafin nan kuma sai an zo lokacin da ga ƙur'anin ana karantawa amma garɗinsa da daɗinsa ya tafi. Kamar yadda Imamu Darimi ya rawaito a cikin Sunan daga Mu'azu ɗan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, mawqufan alaihi wa lahu hukumur raf, yake cewa sayablal qur'anu fi suduri aqwamin, Qur'ani zai zo ya tsufa a zukatan wasu mutane, fa ya tahafatu kama ya tahafatu thaw, sai ya dinga tsatsagewa kamar yadda tufa take in ta gaji. Yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha. Gashi ana karanta shi amma saboda rashin sanin ma'anar da rashin kimanta Qur'anin ba sa jin sha'awarsa, ba a jin gardin Alqur'ani. Yalbasuna juludad da'ani ala qulubiz dhi'ab, sai kaga kura ce da fatar akuya. Ya kamata mai Qur'ani ya zama mai tsoron Allah, masanin dokokin Allah, amma sai kaga gashi ga Qur'anin amma kuma kwata-kwata rayuwar duniya ce a cikinsa, sai shakiyanci fal cikinsa. La yajiduna lahu shahwatan wala ladha, yalbasuna juludad da'ani ala qulubiz dhi'ab, a'maluhum kulluha tama'un, gaba ɗaya ayyukansu kwaɗayi ne, la yukhalituha khawfun, ba tsoron Allah. In qassaru qalu sanablu, in suka takaita, in an ce musu dan me, sai su ce a bari, ai muna ƙoƙari za mu isa. Wa in asa'u, in suka saba, qalu sayughfaru lana inna la nushriku billah. In suka tafka aika aika ko ce ai za a gafarta mana, ai dai ba shirka muka yi ba, daɗin ta ba shirka muka. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa illa rahmatan min rabbik inna fadlahu kana alayka kabira. Qul in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'din dhahira wa laqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Haƙiƙa mun yi wa mutane bayani, mun jujjuya nau'o'i na lafuzzan bayani a cikin wannan Alƙur'ani. Wani lokaci mu yi a dunkule, wani lokacin kuma mu fasa baki mu yi a bayyane, wani lokacin mu yi bayanin sau ɗaya, wani lokacin mu maimaita shi, wani lokacin mu kawo bayani da dogayen jimloli da kuma abubuwan da za su saka bayanin ya shiga cikin zuci, wani lokacin kuma mu kawo shi kamar a gurguje mu wuce, wani lokacin mu zo da matsala da hujjoji birjik, wani lokacin kuma mu kawo hujja guda ɗaya, wani lokacin mu yi sharhi, wani lokacin ba sai mun yi sharhi ba, wani lokacin mu yi rantsuwa, wani lokacin mu kashi a siga ta labari. Min kulli mathalin, duk wani nau'i da ka sani na ma'ana, anan mathalin bi ma'ana min kulli ma'anan, duk wata ma'ana da ka sani mun yi. Da haka Allah ya gama sauke nauyinsa na yin hanzari. Fa aba aktharun nasi illa kufura, amma mafiya yawan mutane sai ya zama sun ƙi su ɗauki wannan bayanan da muke yi da sharhin da dunkulewar da takaitawar, illa kufura, sai dai su kafirce mana, su butulce mana, su yi musu da abin da muka saukar. To anan Alaramma da ya ce wa laqad sarrafna fi hadha alqur'ani linnas, sai na ce masa ba ita bace ba, wannan takurin yambu'a ce. Duk gardi ya sani kowace aya tana da mazauninta a Qur'ani, kuma tana da kallon da gardawa suke mata. Allah ya musu rahama. Wato yadda Allah ya sauƙaƙe ƙur'anin nan, ya hore shi, ya ba da hanyoyi daban-daban na kiyaye shi, a lokacin za a ƙara sallama wa Ubangiji.
Walaƙad sarrafna guda biyu ce a Ƙur'ani, walaƙad darabna guda biyu ce. Kun ga su huɗu ne kenan har jinsu ko? To kowace akwai fi hadhal qur'ani, akwai linnasi, akwai min kulli mathal. Sai dai tartibin ne ya sha bamban. Ta farko da kake tarwa ita ce wannan wacce daga ita sai wa qalu lan numina laka. Kaga wannan ai kuri ne a wajen ko? Ba cikon aya ta 90 ba ne? Wa qalu lan numina laka hatta tafjura hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a. Wannan kuri ne, shi yasa ke cewa wannan ta kurin yambu'a, daga ita sai kurin yambu'a. Akwai wacce za ta zo maka a cikin Kahafi, walaqad sarrafna fi hadha alqur'ani lin-nasi min kulli mathalin wa kana al-insanu aksara shay'in jadala. Akwai ta cikin Rum a izifin Tujadilu, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin wala in ji'tahum bi ayatin la yaqulanna nana in antum illa mubtilun. Sai kuma akwai ta cikin Zumar ko, walaqad darabna lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal min kulli mathalin la'allahum yatadhakkaruna qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin la'allahum yattaqun. To guda hudun nan gabaki ɗaya ta cikin Kafi ce kawai ake gabatar da fi hadha alqur'ani lin-nasi, amma gaba ɗayan su lin-nasi fi hadha alqur'ani. Shi yasa gigarin su ake ce musu lifilili lifilili. Akwai abin da gardawa suke cewa harji, shine lissafin adadin abu kaza so kaza ya zo a ƙur'ani, abu kaza so kaza ya zo a ƙur'ani, komai binsa suke. Yanzu shekaran jiya ba muna magana akan, jiya ne ba muna magana akan inna kafaina kal mustahzi'in, nace a kan wannan kumsa saura aya 4, saboda aya 99 ce, nace muku su uku ne masu 99, da ita da suratul Waqi'a da suratul Hijr, suratul Waqi'a da suratul Maryam alayhi salam. Sai kuma ta huɗu, inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wali na'ja. To wannan shi ake kira harji, a lissafa maka abu kaza ya zo so kaza. Amma shi gigari shine bambance abubuwa masu kama. Kaga nan wala qad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'an, ita zaka fara tarawa sai su ce li, sai kuma fi hadha al-qur'an ta cikin Kafi shine fi, shine lifi, sai lin-nasi fi hadha al-qur'an ta cikin Rum, sai ɗaya lin-nasi fi hadha al-qur'an ta cikin Zumar. To sai ka ce lifilili. To da haka da ka taho kawai zaka ga a ta ina kake, kana ganewa kawai sai ka faɗa inda kake. Misali kamar wataral fulka mawakhira fihi da wataral fulka fihi mawakhira, kaga wannan an kaddamar, wannan an jinkirta. Mawakhira fihi ta cikin Nahali, to ita ce ta farko, fi mawakhira kuma ta can Rum. To kaga sai ka ce mafi, zaka fara gamuwa da mawakhira sannan fihi mawakhira fihi, sannan ka gama da fihi mawakhira. Ya ladina man kunu qawamina bil qist shuhada lillah, ko da kuma kunu qawamina lillahi shuhada bil qist, ko bil qist shuhada lillahi walau ala anfusikum aw waladain wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'u al hawa an ta'dilu in talu aw tu'ridu. Ta cikin Nisa'i ita ce ta farko. Sai kuma kunu qawamina bil qist lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, ta cikin Ma'ida. To da haka sai dan ka gane sai a ce maka bili, zaka fara gamuwa da bil qist sannan lillahi. To da ka riƙe bili a cikin ranka, to in ta farko ce sai ka fara kaddamar da ba. Kamar misali wa ma ja'alahu Allahu illa bushra wa litatma'inna qulubukum bi, da kuma wa litatma'inna bihi qulubukum. Can wa man nasru illa min indillah inna Allaha azizun hakim. Can wa man nasru illa min indillahi al-azizul hakim. To ya zaka ka bambance ta cikin Ali Imran da ta cikin Anfal? To sai ka ce qubi Ali Imran ce a farko ko to qulubukum bihi ne, sai Anfal bihi qulubukum. To wacce ce inna Allah azizun hakim, wacce ce babu inna Allah? Ita kuma ka ɗauki ka'ida, duk sanda ka ga wata sura, wata aya a wata sura ta yi kama da Ali Imrana amma akwai ƙari a guda ɗaya, to ƙarin ba Ali Imrana yake ba, a wajen Ali Imrana yake. Da kawai inna Allah, inna Allah a cikin Anfal take ba a cikin Ali Imrana take. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, waja'a min aqsal madinati rajulun yas'a. Akwai ta Yasin, akwai ta Qasasi. Wace ce ta farko, wace ce ta biyu? To rajulun min aqsal madinati ita ce ta farko ta cikin Qasasi.
Sai ko min aksal Madinati rajulun ita ce ta Yasin. Da haka a nan sai ka ce rami ta ƙasasin ce mai ra a farko, sai kuma ta Yasin ita ce mai mimu. To za ka iya ganewa ta haka. Idan kuma abubuwan sun zo da yawa, to sai a ɗauki harafan farko gaba ɗaya sai a yi musu wata alama da za a gane. Kama a ilahun ma'allah bal hum qaumun ya'dilun, a ilahun ma'allah bal aktharuhum la yaqilun, a ilahun ma'allah qalilan ma tadhakkarun, a ilahun ma'allah qul hatu burhanakum, a ilahun ma'allah ta'ala Allahu amma yushrikun.
Na'am.
Sai a haɗe su gaba ya ce ba ba ƙa ta ku. Anan wa min ayatihi annaka taral arda, wa min ayatihi an khalaqakum, wa min ayatihi an khalaqa lakum, wa min ayatihi manamukum, wa in ayatihi yurikumul bar, wa min ayatihi khalqus samawati. A farko dai wa min ayatihi an khalaqakum, wa min ayatihi an khalaqa lakum, wa min ayatihi khalqus samawati, wa min ayatihi manamukum, wa min ayatihi yurikumul bar, ko wa min ayatihi annaka taral arda. Su shida ne. To sai a kawo kalma ɗaya wacce za ta iya haɗe su, a khama yu'a, shikenan sai ka haɗe. Irin su Ar-Rahman masu fa bi ayyi ala rabbikuma tukadhiba, dan ka haɗe su gaba ɗaya sai ka ce khara ma ya wa ka khalaqal insan rabbul mashriqaini marajal bahraini wa lahul jawar, ka khara ma ya wa ka gama kenan. Ku ya sa ya yi kullu man alaiha yas'aluhu ya ma'ashar al yursalu alaikum ko yursilu alaikum, ka gama ku ya sa sanafrugu lakum. A haka da ka riƙe sentence ɗaya ko biyu sai ka ga komai kana iya hango shi a cikin Qur'ani. Wannan yana cikin hanyar da Allah ya yassare Alqur'ani ga masu karantawa. Walaqad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal fa aba aktharun nasi illa kufura. Insha Allah za mu kwana a nan sai gobe Allah ya kai mu sai mu ci gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wannan muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.